Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, har yanzu muna cikin littafin Nasbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Ba mu muka bar asibitin nan ba sai gab da magariba. A sashen Ummi muka sauka, aka shiga mai da yadda aka yi. Labarin komai Labiba ta shiga bayarwa tun daga shigarta ɗakin Ummi a wancan lokacin har abin da ya faru a yau, bata ɓoye komai ba. Kuka kawai muke yi tun da ta fara ba da labarin har sai da ta gama jin irin zaluncin da aka yi musu. Ita ma Ummi duk abin da ya faru bayan da Labiba ta gama sanar da ita abin da ta ji kuma ta ga ana aikatawa a wannan ɗakin, sai da ta sanar mata har maganar da Hajiya Shuwa ta faɗa mata akan su ne silar zamanta a haka, sai da ta faɗa. Wani sabon kuka ne ya fara tashi. Sai da malam ya yi mana magana akan yanzu lokacin kuka ya wuce, sai dai mu gode wa Allah da ya fitar da su daga cikin wannan halin, ba don tunaninmu ko dabararmu ba. Duk mun gamsu da abin da malam ɗin ya faɗa. Sallah ce kawai take tashin mu daga gurin sai da dare ya raba, sannan Abba ya ce ya kamata a bar hirar haka a je a kwanta, idan ya so gobe sai a ɗora daga inda aka tsaya. Miƙewa muka yi don ba don mun gaji da hirar ba, don kuwa babu alamar bacci a idanunmu. Sashinmu muka nufa don duk yadda na yi ya bar ni na kwana a wajen Ummi ƙi ya yi. Haka ya sako ni a gaba muka dawo ba don raina ya so ba. Washe gari bayan ya dawo daga atisaye ya same ni ina shirin ɗora abinci. Kallo na yayi ya ce, "Me zaki yi haka?" Kallon shi na yi na ɗan turo baki na ce, "Abin karyawa zan yi mana." Hannuna ya kama ya matso da ni jikin shi ya ce, "Baki ji abin da likita ya ce ba akan kada a rinƙa barin ki kina yin aiki mai yawa? Shine zaki fara girki. Ki bari za a kawo abinci yanzu mu je ki kwanta. Dan jiyan nan ba wani bacci kika yi ba." Ɗauka ta yayi cak ya nufi ɗaki da ni. Akan gado ya kwantar da ni, sannan shi ma ya shigo ya ja mana bargo sai bacci. Ko da jama'ar gidan nan suka tashi babu wani alhinin rasuwar 'yan uwansu a tare da su. Waɗanda abin ya shafa su ne kawai a cikin damuwar halin da iyayen nasu suka saka kansu a ciki. Wajen misalin ƙarfe 9:20 na safe muka tashi, wanka muka yi tare sannan muka shirya don zuwa gidan su Ummi. Ba mu same su a can ba, hakan ne ya sa muka nufi sashin baƙi inda aka sauƙi malam. A can kuwa muka same su. Labiba ce ta taho da gudu ta rungume ni. Hannun shi ya sa ya cire daga jikina yana cewa, "Sake ta, kada ki karya min ita. Kin san dai ba lafiya gare ta ba, za ki yi mata wannan riƙon salon ki karya mini ita ki sa na yi asara." Ya ƙarashe maganar tasa yana kama hannuna muka ƙarasa ciki. Ita ma bayan mu ta biyo tana turo baki ta ce, "Ummi, kin ga yaya ko? To idan na gan shi me zan mishi tunda haka ya ce?" Shi kuwa ya yi buris don kuwa kamar ba shi ya yi wannan maganar ba. Hannuna na cire daga cikin nashi na nufi gurin Ummi. Duƙawa zan yi amma sai ta hana ni ta hanyar zaunar da ni a gefenta. Tana yi min ya na kwana da jikin. Kunya ce ta kama ni, hakan ya sa na ƙasa da kaina. Bilal ne suka shigo da kulolin abinci. Ajiyewa suka yi, ya kalli Ummi ya ce, "Wato shikenan ni kin daina yayina. Ina can wajen nemo muku abinci amma babu wanda yake cigiyata." Khalil ne ya ce, "Baka ga Ummi ta sami yara har biyu ba, ina za ta neme ka?" Dariya muka yi saboda yadda Bilal ɗin yake fushi. Shi ala dole an manta da shi. Abincin aka zuba amma ni na kasa ci, ɗan tsakurarsa nake yi. Duk abin da nake yi yana kallo na, ba yadda zai yi tunda ina kusa da Ummi. Sallamar ɗaya daga cikin masu tsaron gate ɗin gidan ne ya sa muka ɗago kai gabaki ɗayanmu muna kallon shi, jin abin da yake cewa. Haka kawai sai na tsinci kaina da jin wata irin matsananciyar faɗuwar gaba. Ga idona da ya ciko da hawaye. Babu wanda ya lura da halin da nake ciki sai shi, saboda idanunsa a kaina yake. Shi kuwa Abu ya fita ne don ganin su waye suka zo sallama da shi. Ko da ya isa bakin gate ɗin bai ga kowa ba saboda suna waje an hana su shigowa. Wajen ya fita amma ga mamakin shi sai ya ga malam da mahaifin matar Nasbir. Ƙarasawa inda suke yayi. "Sannun ku da zuwa, malam, ai ban san kai ba ne. Ku ƙaraso ciki mana." Malam ɗin ya ce, "Alhaji, ba mu kaɗai ba ne, bismillah ku shigo ga baki ɗayanku." Buɗewa suka yi suka fito. Ammi ita ce ƙarshen fitowa, hakan ya sa ita ce ƙarshen shiga falon. Miƙewa duka muka yi ganin Abu da baƙi. Baki a sake ina kallon baba da ya shigo. Bayansa malam ne sai innata. Da gudu na je gurinta ina rungume ta tare da sakin kuka duk a lokaci ɗaya. "To menene na kukan kuma banda abinki?" Innar ta faɗa tana kama ni muka shigo ciki. Waje muka samu muka zauna sai ga matar malam da wata mata a biye da ita. Tunda matar nan ta shigo bugun zuciyata ya ƙaru. Sai da suka kai tsakiyar falon sannan matar nan ta ɗaga kanta don ganin inda za ta zauna. "Amita, Humaida," duka muka faɗa a kusan lokaci ɗaya da ni da Ummi.
Kowa miƙewa yana kallon ikon Allah. Hamma, Hammati, ku nake gani, ba mafarkin da na saba yi ba ne? Don Allah ku bar ni na ci gaba da wannan mafarkin, kada ku tashe ni. Ammi ta faɗa tana kuka. Ba mafarki kike yi ba, mu ne dai Humaida, ashe da rabon za mu sake haɗuwa. Ummi ta faɗa tana rungume ta. Kuka suke yi a tare. Allah ne abin godiya da ya sake haɗa fuskokinmu a lokacin da ba mu yi tsammanin hakan ba. Hamman nasu ya faɗi yana shafa kansu. Ɗagowa suka yi suna kallon junansu. Kowaccensu fuska ɗauke da murmushi. Malam ɗin ne ya haɗa su tare ya rungume su. Yana jin a yau ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa iyayensu akan duk tsanani ba za su taɓa rabuwa ba. Ƙwacewa na yi daga riƙon da Yayi Nazbir ya yi mini, da gudu na nufi inda mahaifiyata take, kuma sanyin idaniyata. Rungume ta na yi ta baya ina kuka kamar raina zai fita. Jikinta ne ya yi sanyi ƙalau cikin wani yanayi da ban taɓa jin makamancin shi ba. Zare jikinta ta yi daga jikin Hamman nasu, ta juyo a hankali kamar mai tsoron ganin abin da ba shi take tsammani ba. Wata fuska ta gani mai kama da ita a lokacin da take cikin shekarun ƙuruciya. Hannu na rawa ta kai kan fuskarta tana shafawa don tabbatar da gaskiya ne abin da take gani. ‘Yarta gudan jininta a tsaye a gabanta. Sake rungume ta na yi ina cewa Amita, sai kuka rasa mai rarrashin mu muka yi. Sai da muka yi mai isar mu sannan muka yi shiru don kanmu. Sai bayan da komai ya lafa sannan aka samu damar gaisawar da ba a yi ba. An shiga gaisawa cikin mutunta juna, sannan malam ya sanar da buƙatar su. Ina son in tafi da Abida can Kano gidan mahaifinta. Ai malam, wannan tafiyar da mu dukkaninmu ya kamata a yi ta. Abu ya faɗa yana kallon su Ummi ya ce, ko yaya kuka gani? Nazbir ne ya ce, hakan ne ya kamata Abu, dan shi ba zai iya barin ta ta je ko nan da can ba ba tare da shi ba. Malam na Togo ne ya ce, maganar ku abar dubawa ce a wannan lamarin. Zuwa kowa ya yi suka yi shirin tafiya. Motoci aka shirya waɗanda za su yi tafiyar da su. Hanya suka ɗauka babu tsaye-tsaye. Ƙarfe 3:05 na yamma suka isa garin Kano. Ammi kuwa kallon ko'ina take yi bayan barinsa da ta yi har na tsawon shekaru 17. Yau gashi ta dawo cikinsa. Hawayenta kawai take sharewa tana nuna masa hanyar gidan. Balaraba kuwa gudu take yi a kan titi kamar dan ita aka yi shi. Kariyar Allah ce kawai ta kai ta gida. Hon ta yi a haukace, mai gadi da ke zaune yana jin rediyo ya miƙe ya buɗe mata. Shigowa ta yi har za ta kwashe wa mai gadin ƙafa. Tsalle ya yi ya koma gefe, ita kuma ta shige. Ko gama fakin ɗin ba ta yi ba ta buɗe ta fito ta nufi ɗakinta. Kai kawo kawai take yi, ta rasa abin da za ta yi. Hon ta jiyo daga waje, ɗan tsayawa ta yi tana jiran ganin su wane ne suka shigo. Ganin motoci har guda bakwai sun shigo, hakan ne ya sa ta ta saki labulen da take tsaye a jikin shi. Falo ta fito don ganin ko su waye. Shi ma gurin Daddy haka take. Jin motoci sun ƙi su ƙare sai shigowa suke yi. A ɗan hanzarce ya ƙarasa shiryawa ya fito don ganin su waye haka. Ko da suka gama gyara fakin, fitowa suka yi daga cikin motar. Cikin falon gidan suka nufa kai tsaye da sallama. Babu kowa a falon ko da suka shiga. Tsayawa muka yi muna kallon ko'ina na falon. Idanuna ne ya sauka akan hoton wani mutum mai kama da ni. Dan ko da bana kama da shi, amma jini ba ƙarya ba ne. Humaida, furucin Momi kenan ya shiga kunnen Daddy da fitowarsa kenan. Balaraba, wace Humaida na ji kina faɗa? Maganar tasa ce ta maƙale a kan bakin shi. Ganin Humaidar da ya yi tana kallon shi. Idanunsa ya murje ya ce, da gaske ke ce ba mafarkin da na saba yi ba ne? Idan ma mafarkin da nake yi ne, don Allah kada ku tashe ni, ku bar ni ko da Allah zai nuna min gudan jini na a cikinta. Tun sanda ya fara magana na bar kallon hoton da nake yi, juyowa na ina kallon sa. Da gudu na je na rungume shi ina kuka. Daga bayan su suka ji wata murya tana faɗin, alƙawarin Allah ya cika. A yau Allah ya ƙaddara haɗuwar jini da jini, duk da ƙoƙarin wasu na ganin hakan bai yiwu ba. Amma zakaran da Allah ya nufa da cara, to ko ana muzuru ana shaho, to tabbas sai ya yi. Kin ɗauka za ki ci gaba da dawwama a duniyar nan ba tare da asirinki ya tonu ba? Allah baya son zalunci a karan kanshi, shi yasa ya haramta mana shi a tsakaninmu. Dama ai na gaya miki akwai ranar tonon asiri na nan duniya kafin a je a samu na can. Mardiya ce ta yi maganar tana ƙarasowa kusa da Balaraba suna kallon juna. Ban gaya miki zan dawo ba? To gani na dawo, kuma a ranar da zaki girbi abin da kika shuka. Don kuwa ba za ka taɓa shuka sharri kuma ka girbi alkhairi ba. Duk abin da ka shuka to shine abin da za ka girba. Balaraba, zalunci baya taɓa ɗorewa, dole akwai ranar ƙin dillanci, ko kin ƙi ko Su. Mu dai tsayawa muka yi kawai muna kallon ikon Allah, dan tunda matar nan ta fara magana har ta kai ƙarshe Balaraba bata ce komai ba. Sai hawayen da ke zuba daga idonta. Kai ta shiga girgizawa tana cewa, dama ai sai da Dirmaji ya gaya min barin ki a raye shine babban kuskuren da na yi, kuma gashi nan maganarsa ta tabbata tunda gashi kin dawo gidan Ahmad wanda yake alaƙantawa akan ni zan koma halin da kike ciki. Dan Dirmiju ya gaya min duk sanda kika dawo gidan nan to ni zan bar shi a irin halin da kika bar shi. Me yasa zaki yi min haka Humaida? Me yasa baki tashi dawowa ba sai da komai ya gama lalace min? Ba zan taɓa ƙyale ki ba wallahi, sai na kashe ki Humaida, ni zan zama ajalinki. Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin kai hannunta kan wuyan Ammi. Hannunta ta ji an riƙe. Idan baki zama ajalinta ba to ni zan zama ajalinki yanzu. Bilal ne yayi maganar yana tsatsare ta da ido. Yanke jiki tai ta faɗi ƙasa sharaf. Babu wanda ya bi ta kanta, zama suka yi aka fara mai da yadda aka yi. Nan Mardiya ta nemi yafiyar Humaida akan dukkan abin da suka yi mata. Aka yayyafi juna akan abin da ya faru. Wani ihu da Balaraba ta saki tana kiran sunan Dirmuju shine yasa suka mai da hankalin su kanta. Kafin waninsu ya yi yunƙuri don dakatar da ita daga shirin fitar da take yi, har ta fita daga cikin gidan ma gaba ɗaya kamar wadda take tafiya da iska. Ko da yake ai dama iskar ne, don abin da ka shuka shine zaka girba. Yau dai gashi babu Balaraba babu Turai. Dama Turai ta ce sai dai idan ba ta rayu Humaida za ta dawo gidan Ahmad, kuma gashi nan Allah ya nuna musu ikon shi. Sun zauna a Kano har na tsawon wata ɗaya sannan suka shirin komawa Abuja. Don ita Ami su Malam ne suka ce ba sai an sake ɗaura aure ba tunda dai ai ba sakinta aka yi ba. Mun koma Abuja lafiya, ciki na sai girma yake yi har ya shiga wata na shida. Kulawa ta musamman nake samu daga gurin Ummi da Momi Safiya da ma sauran mutanen gidan. Don yanzu kowa ya zubar da makamansa, har kuwa Rukayya da tun bayan abin da mahaifiyarta ta yi. Malam na Togo ne ya koma Togo tun bayan dawowar mu daga Kano. Dan bayan dawowar mu an sa gini a filin da ke bayan mansion ɗin. Filoti uku ne a gidan. Sai bayan da aka kammala shi sannan Nazbir ya mallaka wa su Baba Halliru da Malam da kuma Malam na Togo. Bayan ya dawo da iyalinsa nan da zama. Sun yi farin ciki kuwa sosai ba kaɗan ba. Ganin haka da 'yan uwan Baba suka yi sai jikinsu ya yi sanyi. Sun yi nadamar abin da suka yi min, har su Inna Laure da Inna Salame duk sai da suka nemi yafiyata akan abin da suka dinga faɗa a kaina. Kowa ya gane kuskurensa. Kada ka wulaƙanta mutane don baka san irin baiwar da Allah ya yi musu ba, ba kuma ka san wane irin taimako za su iya yi maka ba a nan gaba. A lokacin da cikina ya shiga wata 9, ya yi wani irin girma kai ka ce yara biyar ne a ciki ba biyu ba. Ranar da ta kama ranar Talata, duk muna zaune a falo da su Anti Sana da suka zo babu jimawa. Farit take yanka mani tana bani ina ci. Ita kuma Labiba tana karanta mana littafin Magana Jari Ce. Mara ta ce na ji ta yi wani irin murɗawa. Hakan ya sa na yi saurin dafe ta. Anti Sana ce ta ce, ya dai, ko da matsala ne? Kaina na girgiza mata na ce ba komai. Ba don ta yadda ba ta ƙyale ni. Kai wasa-wasa ciwo na ƙaruwa, amma duk da haka sai na daure. Wata irin danƙawa da marata ta yi ne, hakan ya sa na saki ƙara babu shiri. Ina saukowa ƙasa daga kan kujerar da nake kai. Riƙo ni Anti Sana ta yi tana faɗin, ko haihuwa ce? Labiba, je ki kira su Ummi da sauri. A rikice kuwa Labiba ta fita tana kuka. A hanyar fita daga sashen ne suka ci karo da Nazbir yana shirin shigowa. Tsayawa yana daka mata tsawa, lafiya? Bakinta na rawa take faɗin, anti ce. Wace antin? Ya faɗa a rikice. Bai jira cewar ta ba yayi cikin falon, ita kuma ta wuce kiran su Ummi da Inna. Gani suka yi kawai mutum ya faɗo musu suna zaune. Kallonta Ummi ta yi rai a ɓace ta ce, ke kuma me yasa zaki shigo mana haka kamar an koro ki? Ummi, ku zo da sauri, in ji Anti Sana. Anti ba ta da lafiya. Saurin miƙewa suka yi da sauri suka yi waje. Ko da suka shiga cikin falon, Nazbir suka gani riƙe da ita, ya rasa abin da ya kamata ya yi. Ummi ce ta kalli Anti Sana ta ce, kama ta mu shiga da ita ciki. Saurin miƙewa ya ɗauke ta yayi sama da ita. Sakin baki Ummi ta yi tana kallon ikon Allah. Ba dai ta ce komai ba suka bi su a baya. Inna ce ta shigo, amma juyin duniya an yi Nazbir ya fita ya ƙi fita. Sai da Ummi ta nuna ɓacin ranta sosai sannan ya fita. A nan kuwa bayan fitarsa naƙuda ta tashi gadan-gadan don har kan yaro ya.
Ya fara fitowa, amma sauran jikin ya ƙi faɗowa. Bayan duk gwagwarmayar da aka sha na tsawon lokaci, an haifo yaro namiji. Bayan wani lokaci sai ga wani yaro ya biyo bayansa. Masha Allahu Inna suke ta faɗa. Sai da aka gama gyara su sannan aka fahimci cewa mace ce da namiji. Komawa na gefe ina mai da numfashin gajiya. Su kuma su Inna suna gyara yaran. Amma me, sai ga naƙuda ta dawo sabuwa. To, Inna ta gaya tana cewa ga dukkan alamu wata naƙuda ce. Inna ta ci gaba da gyara yaran, ita kuma Ummi ta dawo gurina. Ban sha wahala kamar ɗazu ba, na sake haifo yara guda biyu duk mata. Sannu Ummi kawai take jera min. Ruwa mai zafi ta haɗa mini, sai da ta yi min wanka sosai sannan ta fito da ni. Inna tana gama gyara yaran ta fito da su a hannunta. Saurin ƙarasawa Nazbir yayi ya amshi yaran daga hannun Innar. Zo ka ga farin ciki a gurin su Anty Sana. Fitowar Inna hannunta riƙe da wasu yaran har guda biyu ne yasa kowa ya maida kallon shi can. Anty Sana ce ta ce, "Inna, waɗannan yaran fa?" ‘Yar dariya Inna tai tana cewa, "Ni dai zo ki amshi waɗannan yaran naku, kar su shafa min muni." Dariya Anty Sana tai ta ce, "Haba dai Inna, har kin fara kishi ne? Ki ga yara jajir da su ɗanyen jini ba irin naki ba tsohon jini." Fitowar mu ce ta hana su ci gaba da yin maganar da suke yi, suna yi min sannu. Shi kuwa ya ma rasa me ya kamata ya yi min don na san ya ji daɗi. An sha bidiri kamar ranar suna. Kowa ya yi farin ciki da samun wannan ƙaruwa. Kulawa ta musamman ake bani ni da yarana. Ranar suna yara sun ci sunan Abida da Humaida, ana kiransu da Safa da Marwa. Su kuma sun ci sunan Ahmad da Hadiza, ana kiransu Hairan da Hairana. An yi shagali kamar ba a san ciwon kuɗi ba. Hotunan yara kuwa babu wata kafar sadarwa da bata ɗora ba. Abinka da masu abin. Shanu guda biyar da raguna guda huɗu aka yanka. Kayan fitar suna kuwa akwati 10 Abu ya yi mini da ni da yarana, banda wanda Ummi ta kawo min da wanda mahaifina ya kawo shi ma. An ci an sha, an raba kayan rabo masu ɗauke da hotunan yara. Taro ya tashi lafiya. Duk inda ka shiga a gidajen TV ko rediyo, maganar ɗaya ce ake yi ta sunan yaran Nazir Bashir Rimi. Mun ci gaba da kulawa da yaranmu cikin so da ƙauna. A gefe ɗaya kuma wata irin soyayya muke wa junanmu mai tsayawa a rai. Bayan dawowata daga Kano da na je, ciwo ya sako ni a gaba. Ko da muka je asibiti nan likita ya tabbatar mana da cewa ina ɗauke da ciki har na tsawon wata 2. Lokacin da na ji wannan maganar na tashi hankalina ba ɗan kaɗan ba. Dan ganina ko yaye su Hairana ban yi ba, amma har a ce na sake samun wani cikin. Dagewa na yi akan sai dai a zubar da cikin nan. A nan ne fa Abu Safa, don sunan da na koma kiran shi da shi kenan, ya fito mini da asalin kalarsa. Don kuwa warning ya min mai ƙarfi akan idan na kuskura na zubar da cikin nan sai ya bani mamaki. Kai, wannan rigimar tamu fa har sai da ta dangana ga su Ummi. Nasiha malam ya yi min sosai wadda ta ratsa ni, don haka ba don na so ba na haƙura na bar shi. Wajen Ummi aka mayar da yaran tunda babu abin da ba sa ci, don shekarar su 1 har da wata 6. A wannan lokaci ne kuma aka saka ranar auren Khalil da ƙawata Amina da Bilal da Ruƙayya, kuma aka saka wata 5 masu zuwa. Bayan biki an yi shagulgulan biki babu kama hannun yaro. Ta ko'ina abin ya haɗe mini hidima ta ko'ina. An miƙa amare ɗakunan mazajensu. Sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya. Rayuwa ta shuɗe, sakanni sun zama mintuna, mintuna sun zama awanni, yayin da kwana ya zama sati, sati kuma ya zama wata, yayin da shi kuma wata ya zama shekara. Bayan shekara 1 da wasu watanni, na haifi cikina, inda na samu yara guda uku duk maza. Sun ci sunan Nazir da kuma Khalil, sai ƙaramin su da ya ci sunan Abubakar, shi ana kiran shi da Sahib. Su kuma su Khalil da Nazir ana kiran su da Ashraf da Shuraim. Rayuwa ta ko'ina sai son barka. Arzikin Nazir ta ko'ina sake bunƙasa yake. A wannan lokaci ne na samu damar zama babbar likitar mata. Ga soyayyar da mijina yake mini, ga ta iyayena, ga kuma surukaina, ga ta danginsa. Babu abin da zan ce wa Allah sai dai alhamdulillah. Me sauraro, ni ma sai dai na ce alhamdulillah, don kuwa a nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna Nazbir. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Sai mun haɗu da ku a sabon littafi wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba. Ni taku har kullum Aisha Ahmad Iguda nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu domin samun ingantattun littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa.